Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, a yau ina tafe da sirrika na Binta Sudan, don ba zan ce sirri ba, sai dai in ce sirrika don suna da yawa insha Allahu Rabbi. Kamar yadda aka sani ne, turaren Binta Sudan yana da sirrika da yawa da yawa. Yana da sirrika manya-manya da kuma sirrika madaidaita, don ba zan ce ƙananu ba. Da sirrikan ma da har yanzu yana ɓoye a wajen masana da kuma malamai. Ba wai ya fito ba ne kamar yadda wasu sirrikan suka fito suka bazu kowa da kowa. Binta Sudan, idan mutum ya kula zai ga ba ruwansa da addini ko aƙida ko al'ada. Kowa da kowa nashi ne, kowa da kowa yana aiki da musulmai ko akasin haka, Bahaushe, Inyamuri, Balarabe, Bature, kowa da kowa yana aiki da shi. Na san yana zama abin mamaki ga wasu yadda ya yi shuhura, ya yi suna, kuma ya yi yawo a duniya, kuma har yanzu ake amfani da shi. Kuma ga shi turare ne mai sauƙi, ba mai wahalar samu ba kuma ba mai tsada ba. Saboda ganin haka ne ma bai da tsada, bai da wahalar samu, na ce to bari a yi ƙoƙari a tattaro ilimin saninsa daga hannun malamai da hannun masana, ainihin sirrinsa a ba wa al'ummar musulmi domin su amfana. Da yardar Allah, wannan sirri da aka ɗora nake kan yin shi yanzu, sirrika na Binta Sudan, yana da ƙarfi na ban mamaki. Babu sirri guda ɗaya na wasa a ciki. Idan ka ji kalar lalurarka ko kalar buƙatarka da aka faɗa a cikin wannan bidiyo ka ɗauka ka yi, to za ka tabbatar da cewa eh, wannan maganin wannan lalurar ce, ko kuma shi ne silar warakar kaza. Da yardar Allah da amincewarsa, don duka ababe ne da aka yi bincike sosai a kansu kuma aka same shi direct daga gun masanansa. Wannan sirri na Binta Sudan, a waɗanda muka ɗiba, alal aƙalla mun ɗibi Binta Sudan idan aka haɗa su da wasu turarurruka da ake harhaɗawa. To mun ɗibi sunayen turarurruka guda 12 wanda ake haɗawa da shi. Sai kuma Binta Sudan da turarurruka, afuwan, Binta Sudan da ababen da ake amfani da su a gida, su ma guda 12. Sai kuma Binta Sudan da ababe wanda ba a ci kuma dai ana haɗa magunguna da su, guda 12. Sai Binta Sudan da ayoyin Alƙur'ani da surorin Alƙur'ani guda 12. Binta Sudan da sunayen Allah da salatai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda 12. Kowanne an fitar da amfaninsa da ma'anarsa da falalarsa. Da yardar Allah da amincewarsa za a ji duka a cikin wannan bidiyo da yardar Allah. Idan Allah bai ba mu dama mun kammala gaba ɗaya ba, za mu yi abin da ya sawwaƙa, guntun da ya rage sai a sa shi a kashi na biyunsa da yardar Allah da amincewarsa. Waɗanda za mu fara da su a yanzu shi ne fa'idoji na haɗa waɗannan turarurruka, su ne kamar haka: Binta Sudan da turaren kamfani, wasu suna kiran shi mai bunsuru, sai Binta Sudan da ɗan duwala, sai kuma turaren Binta Sudan da jan miski, sai turaren Binta Sudan da farin miski, sai amfanin turaren Binta Sudan da za'afaran, sai kuma amfanin Binta Sudan da alƙali goma, sai kuma amfanin Binta Sudan da turaren sandal, sai amfanin Binta Sudan da turaren wardi, sai amfanin turaren Binta Sudan da wardi gunagus, sai amfanin turaren Binta Sudan da wardi fas, sai amfanin turaren Binta Sudan da turaren oud, sai kuma amfanin Binta Sudan da turaren kiko. To waɗannan su ne za mu kawo fa'idodinsu da yadda za su taimaka a fannin ɓangaren turarurruka. Sai kuma a ta fannin ababen da ana amfani da su a gida, kuma duka kusan ababe ne da ake ci. Shi ne amfanin turaren Binta Sudan da shinkafa, shinkafa fara. Sai amfanin Binta Sudan da kanumfari, sai amfanin Binta Sudan da albasa, sai amfanin Binta Sudan da gishiri, sai amfanin Binta Sudan da zuma, sai amfanin Binta Sudan da alkama, sai amfanin Binta Sudan da karkashi.
Sai amfanin Binta Sudan da manja. Sai kuma amfanin Binta Sudan da man zaitun. Sai amfanin Binta Sudan da man habbatus sauda. Sai amfanin Binta Sudan da lemun tsami. Sai amfanin Binta Sudan da barkono tsidugu. To waɗannan su ne suma guda 12 waɗanda za mu kawo a kan ababen da ake amfani da su a gida. Sai kuma abubuwan da ba a ci, shi ne amfanin Binta Sudan da ciyawar komayya wacce ake kira da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Na biyu kuma amfanin Binta Sudan da ciyawar ka ƙi ruwan Allah. Wata ciyawa ce da take fitowa a lokacin da shi ma gawo yake fitowa, lokacin da babu ruwa a gari take fitowa. Sai kuma Binta Sudan da maɗaciyar zakara. Sai Binta Sudan da toka, amfaninsa idan aka haɗa. Sai amfanin Binta Sudan da takalmi dai takalmi da muke sawa. Sai amfanin Binta Sudan da gashi. Sai amfanin Binta Sudan da fitsarin mace. Sai amfanin Binta Sudan da ruwan ƙanzo. Sai amfanin Binta Sudan da lalle. Sai amfanin Binta Sudan da kafur. Sai amfanin Binta Sudan da ƙasar gona. Sai amfanin Binta Sudan da kalanzir. Waɗannan su ne suma abubuwa guda 12 da aka ware waɗanda ba a ci. Insha Allahu Rabbi za a kawo. Sai kuma amfanin Binta Sudan da surori na Alƙur'ani guda 114. Sai kuma amfanin Binta Sudan da sunayen Allah guda 101 da za a kawo. Sai kuma amfanin Binta Sudan da salatin Annabi, musamman waɗanda suke cikin Dala'ilul Khairati. Insha Allahu Rabbi za a kawo wasu daga ciki, aƙalla dai za a kawo guda 12. Sai kuma amfanin Binta Sudan da sunayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake dai cikin Dala'ilul Khairati, za a ɗibi aƙalla guda 51, saboda suna da yawa, sun kai 200 ko 200 da wani abu. To insha Allahu Rabbi su ne ababen da za a ringa kawowa na fannin abin da ya shafi turaren Binta Sudan da yardar Allah da amincewarsa. To yanzu sai mu tafi kai tsaye mu fara kawo su. Na farko shi ne Binta Sudan da kamfani. A jerin ɓangaren gun turarurruka shi ne na ɗaya. To idan ka samu turaren Binta Sudan, ka samu turaren kamfani ko a ce mai bunsuru, idan ka je wanka kana ɗiga shi a cikin ruwa, idan ruwan wankanka ya zo ƙarshe kenan, bai fi ka watsa sau uku ba, sai ka ɗau turaren Binta Sudan ka ɗan zuba a ciki, ka ɗau turaren kamfani ka ɗan zuba a ciki, ka cakuɗa ka watsa a jikinka tun daga kanka ya biyo jikinka ya zube a ƙasa, to yana tabbatar da arziki da yardar Allah, sannan kuma yana ƙara wa mutum kwarjini da yardar Allah. Idan kana shafa su a hannu, da yardar Allah, Allah ba zai sa ka zama kana ɗaya daga cikin masu rashin kuɗi ba, ko kuma kuɗi yana sa sai ka fasa gumi. To da yardar Allah za ka same shi cikin sauƙi da yardar Allah da amincewarsa. Sai kuma mu tafi sirri na biyu, shi ne Binta Sudan da turaren ɗan duwala. Za ka iya ɗaukar su ka zuba a tsakin kuka, za ka nemi tsakin kuka, sai ka samu ganyen gamji shi ma a ɗan niƙa shi, sai ka cakuɗa su da wannan tsakin kuka, sai ka ɗauki wannan turare na Binta Sudan sai ka zuba a ciki ka cakuɗa. Za ka ringa ɗiba kana zuba shi a wuta kana turara hannunka da shi. Idan kana fama da rariyar hannu ko kuma kana fama da aljanu masu sa mutum ya yi farin ciki a lokacin da aka kawo mai labari na baƙin ciki, ko kuma su sa mai farin ciki a lokacin da aka, ko su sa mai baƙin ciki a lokacin da aka kawo mai labari na farin ciki. Wasu suna fama da wannan cutar amma ba su san cuta ba ce, kuma ba su san sharrin aljanu ba ne. Haka kawai za ka ga mace, musamman mata ya fi kama su, kaɗan ne daga cikin maza. Wata za ka iya zuwa ka ce mata an yi maka kaza, ko kuma ka ce masa an ma kaza, ko an sace ma kaza, ko an ma rasuwa, ko ya ganka an ma rasuwa kana kuka, shi kuma kawai ya fashe da dariya. Har ga Allah a cikin ransa ba dariyar ya so ba, amma fuskarsa sai ta washe ko sai ka ga murmushi ko dariya haka kafin ya zo ya ma jaje, ko kuma ya ringa yin abu ka ga kamar zolayarka yake ko izgilanci.
Wane aljanu ne suke sabbaba wannan da za ka tattauna da shi ba kai fushi ba. Za ka ji tsakanin shi da Allah ba hakan ya so ba, amman bai san lokacin da ya ba, sai da hakan ya faru jama'a suka gani sannan ya sani. Ba don komai ba saboda aljanun suna so su sa mai baƙin jini a gun wanda wannan musiba ta same shi, kai kuma ka zo ana ganin kana mai dariya ko kuma kana jin daɗin haka. Ko kuma mutum, amma shi wannan gaskiya kaɗan ake samu a mutane, ko kuma ka ga mutum ka zo mai da labari na farin ciki, baƙin ciki ya bayyana. To ta ɓangaren aljanu kaɗan ne daga ciki, mafi yawa in dai mutum ya fi bayyana ga mahassada. Wanna hakan ta faru da shi bai ji daɗi ba, to gaskiya ya tuntuɓi kanshi, aljanu ke damunsa. To insha Allah aka yi wannan haɗin, da yardar Allah da amincewarsa ana samun rabuwa da wannan matsaloli. Za a yi amfani da shi ne kuma hayaƙin safe da yamma har tsawon kwana 7. Ma'ana dai a cikin lalurar aljanun hakan tana faruwa, to in kana da ita za ka yi amfani da wannan ne tsawon kwana 7. Idan kuma saboda rariyar hannu ne, to za ka yi amfani da shi ne kawai a iya tafin hannu, ba za ka turara jikinka ba kwana 7. In kuma kana da waccan lalurar, to duka jikinka za ka dinga turarawa kwana 7. To wannan shi ne a kashi na biyu insha Allahu Rabbi a ɓangaren turarurruka. Sai kuma mu je kashi na uku da yardar Allah, shi ne Binta Sudan da jan muski, turaren muski ja. To amfani da waɗannan turarurruka ana amfani da shi ne domin neman farin jini ko jan hankali ta ɓangaren neman aiki ko kuma ta ɓangaren kasuwa da sauransu. Ka ga mutum ya fi son ya zo gurinka ko shagonka ko rumfarka siyayya ko kuma ofis ɗinka ko kuma kawo ma wata kwangila ko kuma makamantan haka. To idan kana amfani da shi yana taimakawa sosai. Yadda ake yi shi ne ana ɗaukar su a haɗa su waje ɗaya, sai a samu ƙaramar takarda, sai kuma a rubuta buƙatar da ake so. In aka rubuta wannan ƙuduri da kake so za ka yi shi: ni wane ɗan gidan wance ɗan gidan wane, ina son hadiman waɗannan turare ku taya ni, ku taimaka, ku taya ni yi wa Allah magiya da naci akan buƙatata kaza da kaza, akan Allah ya yarda ya amince buƙatata ta biya. Idan kai wannan za ka ɗan shashshafa mai, sai ka nannaɗe takardar, sai ka je ka kai gidan tururuwa tare da wannan turare da ka haɗa ko kuma wani ƙarƙashin babbar bishiya, sai ka aje, sai ka kamo hanyarka ka dawo. Da yardar Allah da amincewarsa za ka ga buƙata ta biya. Wannan haka ake wannan sirrin shi kuma da yardar Allah. Sai mu je sirri na biyu, Binta Sudan da farin muski. Turaren Binta Sudan da farin muski, idan kika same su, mace kenan ko kuma in ce mace ake yi wa, ko ta yi da kanta ko a yi mata. Za ki sami ruwan ɗumi ki ɗan zuba su a ciki ki shiga ta yadda zai ratsa jikinki dai kamar yadda masu jego suke yi. Yin hakan yana maganin ciwon daji, yana maganin ciwukan da suke cikin mahaifa kamar irin su fibroid, ƙari dai da sauransu, ko kuma ɓata al'aurar ɗiya mace, to duk yana maganinsa. Sai kuma bugu da ƙari yana daidaita tsakanin ma'aurata kuma yana sa farin ciki, mallaka, kwanciyar hankali da yardar Allah da amincewarsa. Wannan sirrin haka ake yin shi, Allah ya taimaka. Sai mu je sirri na biyar, shi ne na Binta Sudan da turaren za'afaran. Haɗa waɗannan turare ana yi wa yaro ƙarami, kuma yin hakan yana ƙara ma yaro kuzari da farin ciki, ka ga yaro masha Allah tabarakallah cikin kuzari da ƙarfi, kuma kana ganin shi ka san ya ƙoshi da lafiya da yardar Allah. Sannan kuma ana yi wa mace mai ciki ko kuma wacce ta zo haihuwa. Da izinin Allah da amincewarsa za ta haihu lafiya, kuma da ita da abin da ta haifa za su kasance cikin kuzari da lafiya insha Allah. Sannan idan namiji ya aikata wannan haɗin shi ma, to da yardar Allah da amincewarsa zai samu soyayyar matarshi ko budurwarsa. Ƙarshe dai ma misali a ce budurwarsa, tunda wata mu'amala ba ta taɓa haɗa su ba, to duk da haka za ta ƙaunace shi, za ta so shi. Kana neman yarinya ne ana ma haka-haka, ko ita ko ahalinta, in dai ka san da gaske son ta kake yi, kai wannan sirrin da yardar Allah In dai Allah ya ƙaddarta matarka ce, to za ta so ka kuma za ku yi aure cikin kwanciyar hankali da yardar Allah da amincewarsa. Kuma shi ma haɗa wannan turaren wanka ake yi da shi ko shashshafawa, amma sai ka ɗan sirka dai da ruwa. To haka ake amfani da shi. Sai mu je sirri na gaba, shi ne sirri na shida, Binta Sudan da turaren alƙali goma. Idan kana da su za ka iya shafa su, ana shafa su da niyyar kana so idan Allah ya yarda ya amince sanin abu, kamar misali abin da zai iya faruwa ko kuma in kai kaza, misali a ce yanzu ka zo gari ne baka gane hanya ba ko ka je unguwa ne baka gane hanya ba, sai kai tunanin to idan na yi gabas nan ne hanyar asalin inda zan je ko kuma yamma zan yi? To in dai kana wannan tunanin ko abu makamancin haka, to za ka iya shafa Binta Sudan da alƙali goma, da yardar Allah da amincewarsa take za ka ji amsar a ruhinka, za ka zaɓi inda ya fi zama macancanci wanda shi ne na asali na gaskiya a cikin istikharar. Sannan kuma bayan haka ana ɗaukan mataki akan aljanu da suke cikin gida ko suke takurawa al'umma ko kuma aljanu da suke takurawa mutum a cikin jiki. To idan mutum ya faɗi a gabanka yana iska, to za ka iya shafa mai wannan turaren, insha Allahu rabbi hadiman wannan turaren za su ɗau mataki akan wannan aljani da ya zo yake wannan aikin da yardar Allah da amincewarsa. Wannan shi ne yadda ake amfani da. Sannan kuma bayan haka ana iya ɗaukar mataki da shi akan aljanu a gida. Idan aka haɗa shi ana zuba shi a cikin ruwa sai a warwatsa a gida lungu da saƙo da inda ba a cika zuwa gurin sosai ba duk a wawwatsa, da yardar Allah yana maganin fitintunun aljanu a gida insha Allahu rabbi. To na'am, sai mu je kuma sirri na gaba, shi ne sirri na bakwai. Binta Sudan da turaren sandal. Za ka iya amfani da su ta hanyar ka samu sandal, amma sandal ɗin na gari irin na cikin kwali ɗin nan. Sai ka juye iya wanda kake so za ka ɗiba ba duka ba, sai ka juye shi a wani abu. Sai a ɗauko shi ruwan turaren Binta Sudan sai a zuba a jiƙa shi, za ka iya mulmula shi, za ka iya barin shi a haka. Idan aka zuba shi sai a ringa yin ɗauka ana yin shi kamar turaren wuta. Hakan yana dawwamar da jalabi, jalabi, buɗi, alkhairi ta ko'ina da yardar Allah. A cikin jikin mutum da kuma gidansa ko shagonsa ko ofis ɗinsa ko ma'aikatarsa, a inda dai ake yi insha Allahu rabbi. To wannan yana tabbatar da jalabi. Sai mu je sirri na takwas, shi ne sirri na Binta Sudan da turaren wardi. Amfani da su yana kawo dafa'i, dafa'i mai kyau, dafa'i mai ƙarfi na yau da kullum, kamar yadda aka san a kullum za ka iya haɗuwa da maƙiyinka ko mahassadinka ko mai son ya jefe ka ko mai son ka lalace, to shi kuma wannan sirrin yana shiga jikin mutum yana masa amfani na yau da kullum. Sirrin kuma mai ƙarfi ne shi ma. Yana kawo kwanciyar hankali, yana sa a so ka kuma yana sa a so ka a waje, kuma yana sa a ringa ganin alkhairinka. Sannan kuma Allah yana kare ka daga sharrin maƙiya, ba za su iya cutar da kai ba, ba za su iya ɗaukar wani abu da zai zo har ya cutar da kai ba da yardar Allah da amincewarsa. Duk abin da za su yi sai dai su yi ya wuce a labari, amma ba zai cutar da gangar jikinka ko ruhinka ba da yardar Allah da amincewarsa. Na'am, sai mu je sirri na tara, shi ne Binta Sudan da turaren wardi gunagus. Idan kana son fita daga damuwa wacce ta maƙale a cikin zuciyarka, wani abu ya dame ka a rai ya ƙi ka yi ka yi ya fita a ranka ka manta shi ka kasa, to za ka nemi waɗannan turarurruka. Idan ka neme shi ko kuma kai kana son kamar wani naka ko wani ɗan uwanka da ka gan shi a damuwa har ya fita daga hayyacinsa, to za ka iya nemo waɗannan turare. Idan ka nemo su, abin da za ka yi da su in ka nemo su, to sai ka ringa kyautar da su, kyauta za ka ringa bayar da su amma a lokaci guda a haɗe. Ba za ka ba wannan turaren wardi gunagus wancan ka ba shi Binta ba, a'a, haɗe za ka haɗa da Binta Sudan da wardi gunagus ka miƙa wa mutum. To yawan kyauta da shi da yardar Allah yana fitar da mutum daga cikin wannan musibar. Amman sharaɗi kar ka bari haka kawai wai kana jin daɗin ƙamshin turaren wardi gunagus ko kuma turaren Binta Sudan ka haɗa su ka ringa shafawa, yana da matsala. Matsala kuwa saboda hadiman da suke kansa kan waɗannan Binta Sudan da gunagus in ka haɗa su, to talakawa ne. Domin manyan suna matsawa, yaran da suke talakawan sai su zo su zauna. Shi yasa kuɗi yake yankewa a hannun mutum, ko da mutum kuwa mai kuɗi ne sosai. Idan hadimansa ba su da ƙarfi, to kuɗi za su ringa yankewa a hannunsa ba gaira ba sabab. Zai ga shigar kuɗinsa ta ɗan tsaya ta dakata. Lokaci zuwa lokaci sannan zai ringa samu, ko kuma in turaren ya ƙare sannan ya ga komansa ya dawo daidai. To na'am, sai mu shiga sirri na gaba, shi ne na Binta Sudan da turaren Wardufas. Binta Sudan da turaren Wardufas ana haɗa su a shafa a allo, musamman ga yaro na makarantar allo wanda baya ɗaukar karatu, ko kuma yaronka na gida, sai a mai rubutu a allo, in ya iya sai a wanke, wankewan nan da ake kamar za a zubar, to sai a shafa turaren Wardufas da Binta Sudan. A wanke a bashi ya sha, ana karanta suratul Fatihatul Kitabi 100. Insha Allahu Rabbi daga nan zai zama mai ilimi, mai riƙe abu da yardar Allah da amincewarsa. Sannan ana shan shi ne da ruwan ɗumi. Ana shan shi a ruwan ɗumi, sannan kuma idan mutum bai da lafiya ko yana fama da wani ciwo a jikinsa, to zai iya sawa a ruwan ɗumi ya ringa ɗinɗima gun sama-sama in dai ba ciwon daji ba ne. Sannan kuma ana haɗawa a watsa, a je gona a watsa, a sa shi a ruwa a watsa, da yardar Allah da amincewarsa amfanin gonar zai yi kyau sosai kuma zai fito cike da lafiya da albarka da amfani mai kyau insha Allahu Rabbi. Na'am, sai turare na gaba shi ne turaren Binta Sudan da turaren Kiko. Idan ka samu turaren Kiko ko mai kai uku ko kuma turaren Kiko wanda aka sani na yau da kullum, to idan aka samu dai turaren Kiko haka irin wannan, to ana amfani da shi domin samun daman ganin wani abu da aka ɓoye ko a wani gida ko a wani guri, ko kuma ana tunanin gu akwai ma'adanan ƙasa, abin da ya shafi su zinare, azurfa, tagulla da sauransu ko babu. To insha Allahu Rabbi ana amfani da wannan turaren a shafa a goshi, amma ana yin shi ne da sassafe ranar Lahadi. Da sassafe lokacin da hantsi zai fito, to lokacin ake ɗauka sai a shafa a goshi. Ana karanta kuma summa sabila yassara, insha Allahu Rabbi Allah zai sa kai taku har zuwa inda wannan abun da kake zato yana nan yana nan. Idan kuma babu, to ba za ka samu wata amsa ba kuma ba za ka ji komai ba a cikin ranka, amma in akwai, to da yardar Allah za ka ga kai da kanka ka kai kanka inda abun yake. To shi ana amfani da shi a haka. Sannan kuma kamar masu aikin ‘yar canke, kamar a sa ko lambobi, kamar misali lotto haka kenan, ko kuma abu dai da zaɓe ake, a ce na kacici-kacici, a ce ma number kaza ko kuma a cikin abu kaza wanne ne na gaskiya ko kuma wanne ne ya fito, da yardar Allah za ka iya haɗa waɗannan turaren Kiko da Binta ko mai kai ukun kenan, sai ka ɗan shafa a ƙasan a ƙirjinka ɓangaren hagu, sai ka ɗan shafa a kanka, ka ɗan rufe ido kai shiru, to da yardar Allah za ka sami amsoshin. In kuma ya ma nauyi, to ka yi bacci, a cikin baccinka, a mafarkinka za a kawo ma wannan amsar da yardar Allah da amincewarsa. Haka ake amfani da shi ta wannan ɓangaren. Idan kuma neman abun na ujila ne, to ana samun su Binta Sudan da turaren Kiko, sai a ɗan zuba masa kuma zaiba ‘yar kaɗan, farar zaiba. To idan aka zuba, za ka ɗan shafa shi a ƙafarka, ba zai fa zauna ba, zai ringa guduwa. To amma ƙanshi-ƙanshin zai ɗan zauna da ‘yar zaiba kaɗan a jikinka, to za ka ga saukarsa gaba ɗaya sai ka tsaya inda wannan abun yake ko kuma abun da kake nema, sannan za ka ga ya tsaya. In kuma a hannu ka ajiye, kamar zaɓa za ka yi da hannu, to sai ka je daidai gun za ka ga tana rawa ta faɗi. To tabbacin cewa wannan abun yana gun kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace, sai kuma mu je na gaba. Sai mu shiga kuma sirri na gaba, shi ne na ɓangaren ababen amfanin gida. Idan muka ɗauki na farko, Binta Sudan da farar shinkafa. Idan ka samu farar shinkafarka wacce ba a dafa ba, fara zazzaɓaɓɓe, wacce kuma ba a zazzaɓa ba, za ka ɗibe ta kamar cokali ɗaya, sai ka samu irin kwanon glass ɗin nan, tangaran kenan, sai a zuba shinkafar a ciki. Za a zuba ta ‘yar kaɗan ne daidai misali.
Sai a zuba ruwa kamar kofi ɗaya, kamar in ka samu shinkafar ma cikin cokali ɗaya ya yi, sai ka sa ruwa kofi ɗaya. Sai ka ɗauko wannan turare sai ka zuba a ciki, sai a rufe shi ya kwana. Amman zai fi kyau ka jiƙa shi ranar Asabar da daddare, ranar Lahadi da sassafe sai a zo a buɗe shi, sai a samu abu a juye shi a ciki, a canja mai mazubi kenan har shinkafar duka. Sannan abin da za a zuba a ciki ya zama yana da kan da za a iya fesawa, ko gidan turare da ya ƙare wanda za a iya fesawa, ko kuma irin abin da ake feffesawa fulawa ruwa. Sai kuma ka nemi takarda, sai a rubuta damuwar da take damun mutum, amman ɗaya daga cikin waɗannan damuwoyin shi ne kamar samun abinci, abinci yana yanke ma ko yana baka wahalar samuwa, to za ka rubuta kana son Allah ya taimake ka ka ringa samun abinci cikin sauƙi, ko samun farin jini, duk za ka iya rubutawa a ciki. Waɗannan ababe su aka fi so a rubuta a ciki. Sai kuma neman shiriyar yara daga shafar aljanu da mugayen mutane masu lalata yara. Kuma za ka iya wa yara masu fama da rashin ji, amman su yara masu rashin ji, bayan ka rubuta a takardar, to za ka kuma ɗibi wani da za ka ringa shafa musu bayan sun yi bacci. Bayan an rubuta ɗin, za ka nemi gurin da ake yin alwala sai a binne shi. To amman me yanzu mafi yawan gidajenmu mun sani daga tiles sai siminti, babu wani guri keɓantacce da ya zama ƙasa ne ana alwala. To idan babu wannan, za ka iya zuwa ko masallaci ko kuma inda ka san mai tsafta ne, sai ka haƙa ka binne, amman kar ka yi a inda kwata take wucewa, wanda ka san wannan kwata ce take wucewa, ba wai ruwan damina ba ne ya zo ya wutar da shi. To sai a je a binne. Sannan in ka je binnewar, da wannan ruwan turare da shinkafar duk za ka haɗa, sai ka zuba ka binne, bayan ka ɗibi wanda za ka ringa shafa wa yaron kenan. In kuma ba a kan abinci ne ko kuma a kan farin jini da sauransu, to ba za a rage ba, gaba ɗaya za a je a haɗa a zuba. Da yardar Allah da amincewarsa buƙata za ta biya. Sai mu je na biyu, shi ne turaren Binta Sudan da kanumfari. Shi ma ana neman kanumfari kamar cikin cokali ɗaya, sai a ɗauko turaren Binta Sudan, sai a samu mazubi sai a zuba. Abin da za a zuba shi ma kuma ya kasance mai murfi. Sai a zuba ruwa mai zafi, sannan sai a sa turaren, turaren za a sa shi kamar rabin kwalba. Idan ana yawan samun matsaloli a waje, ko yawan ka ji ana firgita ka, ko tsoro, ko kuma a ce ga wani guri baya zaunuwa, ko kuma ana tsorata mutane a wajen, ba a ganin komai a wajen, to ana zuwa a yayyafa shi a wajen, shi ruwan kenan. Lokaci zuwa lokaci za a ringa zuwa ana yayyafa shi. Idan gida ne ko wani guri da ya ƙi zaunuwa, ana tunanin shi ma aljanu ne a wajen, za a iya zuwa a yayyafa tare da bismillah a wajen. Ko mutumin da yake fama da warin ƙashi zai iya zubawa a ruwan wankansa, amma ya kasance mai ɗumi, wanda in ya gama wankan sai ya ɗau ƙafafunsa ya zuba a cikin ruwan. Da yardar Allah da amincewarsa Allah zai yaye wannan cutar. In kuma matsala ce ta gida ko ta abun nan ake jin irin wannan su tsoron da sauransu, to shi ma da yardar Allah, Allah zai yaye. Na'am, sai mu je kashi na uku, shi ne Binta Sudan da albasa. Ana samun albasa fara, idan ba a samu fara ba za ka nemi kowace kala dai wacce ake amfani da ita ta gida. Sai a yayyanka ta ƙananu-ƙananu, ko kuma a samu abin gurza kuɓewa sai a gurza. Idan aka gurza sai a zuba ta a cikin leda, a ɗauko turaren Binta a zuba, sai a girgiza a girgiza, sai a samu wasu ledoji sai a zuzzuba a ciki, a sa ƙafafu sai a maida safa, sannan a sa a hannu a maida safa shi ma. Ana yi wa wanda yake fama da waɗannan cututtukan ne ɗaya daga ciki, ko mai ciwon sikila, ko mai ciwon datti a cikin jininsa, kamar irin ciwon hanta yana tafiya da jini, cututtuka dai da suke irin su typhoid, irin su sanyin ƙashi, sanyin jiki, to duka za a iya amfani da wannan haɗin, mutum ya ringa sawa kamar tsawon minti 15 sau biyu a sati. Insha Allahu Rabbi duk yadda ya yi sati 2 ko 3 zai ji ya warware, tun daga farko ma zai ji alhamdulillah, sai dai in mai juriya ne zai iya jurewa har ya kammala. To haka ake wannan haɗin, da yardar Allah da amincewarsa kuma za a sami waraka a ciki. Sai.
Sai mu je sirri na huɗu, shi ne sirrin Binta Sudan da gishiri. Idan ana fama da taɓarɓarewar harkoki, ko ana yawan yi wa mutum jifa, ko an yi masa jifan bai karye ba, ko kuma mutum yana jin wani yanayi na damuwa a tattare da shi, ko yana son al'amuransa ya ringa ganin cigaba, ko kuma yana gudun Allah ya kare shi, ko baya son ya haɗu da muggan abubuwa, yana son Allah ya kare shi daga sharrin muggan halittu na aljanu da mutane, to a haɗa gishiri da Binta Sudan yana sa mala'iku su ringa gadin mutum, ko in yi amfani da kalmar da aka fi sabawa da ita, yana sa ruhanai su ringa gadin mutum. Suna gadin mutum kuma suna hana baƙaƙen halittu da baƙaƙen ayyuka zuwa inda mutum yake ko inda yake zama. Idan aka haɗa gishiri da Binta Sudan ka zuba a kusurwoyin gidanka, ko'ina ka zuba, yana sa manyan halittu na ruhanai su ringa gadin gidanka, su kuma ringa gadin inda ka zuzzuba. Sannan kuma shaiɗanu ba za su iya ƙetare wannan ruwan gishirin da ka zuba ba, ba za su iya ƙetarawa ba. Za ka iya ƙara in za ka fita ka zuba shi a damanka, ka zuba shi a hagunka, yana daidaita al'amura, kuma da wahala ka ga ka zuba shi a gefen damanka da gefen hagunka ka fita ƙulla wata mu'amala ka ga bata ƙullu ba. Da yardar Allah da amincewarsa Allah zai dafa maka ka ga ta ƙullu wannan mu'amalar. To na'am, sai mu je kuma sirri na biyar. Sirri na biyar shi ne Binta Sudan da zuma. Idan mace ko namiji, yaro ko babba yana fama da kumburi na hawan jini ko na ciwon ƙoda ko na ciwon iska ko na ciwon mayu, zai ɗauki zuma sai ya zuba turaren Binta Sudan kamar murfi ɗaya, ko kuma a yi amfani da wannan murfin nan mai ɗan sirinji a jiki na maganin jarirai, ya ɗan tatso shi kaɗan kamar rabinsa sai ya zuba. Sai a kaɗa shi sosai, a kaɗa zumar sosai ya haɗe da wannan turare da aka ɗiga. Za a ringa ba wannan mara lafiya cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Amman ya danganta da girman wanda yake da lalurar. Idan babban mace ce ko babban namiji, ko dai in dai ya zama baligi ko baliga, to shi ne za a ba su cokali ɗaɗɗaya na cin abinci. Amman idan yara ne, za a nemo wannan ɗan mitsitsin abin da aka auna shi turaren Bintan aka zuba, to za a zuƙa da shi cikinsa a ba wa yaro ko yarinya. Da yardar Allah da amincewarsa Allah zai sa wannan ciwon ya wuce, a samu sauƙi, a warke daga wannan lalura da yardar Allah da amincewarsa. Na'am, sai mu je sirri na shida. Sirri na shida shi ne sirrin Binta Sudan da alkama. Idan mutum ya fiye baƙar zuciya, kamar mutum mai zuciya ne sosai mai fushi, wanda ana ganin wannan ma fushin nashi na lafiya ne, saboda in yana fushi komai zai iya ya aikata, musamman yaro, ko kuma yana wasu halaye wanda ba haka ake so ba, halayya ce ta rashin imani ko ta rashin tausayi ko ta rashin tunani, ko kuma wacce ba za ka so a ce ɗanka yana wannan al'adar ba, to za ka nemi wannan alkama aƙalla ta zama rabin kwano ko kwano ɗaya, ya danganta da girman wanda za a yi wa. Sai ka je ka samu guri mai tsafta kuma mai danshi mai lema, wanda ba ruwa ba ne yake taruwa a gun amma da danshi da ɗan lemansa. Sai ka haƙa rami kamar yadda wannan alkamar za ta iya shiga, sai ka gyara shi ka dandaɓe shi yadda ba zai mix da ƙasa ba in ka zuba. Sai ka ɗauko wannan alkama taka sai ka juye a cikin ramin, sai ka samu ko leda ko takarda sai ka rufa a kai, an fi son takarda. Idan ka rufa a kai sai ka ɗauko ƙasarka ‘yar jiƙaƙƙiya jiƙaƙƙiyar sai ka dandaɓe wajen. Idan kuma leda ce in ka ɗora to za ka huhhuda ledar, sai ka ɗauko wannan ƙasa ka dandaɓe gurin da shi. Idan ka dandaɓe, daman ka tafi da turarenka na Binta Sudan guda uku, sai ka zagaye wajen ka zuzzuba wannan turare a zagayen wajen, a zagayen ka yi mai circle kenan ka zagaye shi. To idan ka gama za ka wuce, kuma ana son a yi aikin ne ran Alhamis awar farko ta mushtari ta rana, shi ne da sassafe kafin dai 7 ta wuce. To za ka yi wannan, za ka bar shi sai ranar Alhamis ta dawo a awar mushtari ta biyu, shi ma za ka je ka buɗe sai ka kwashe wannan alkama, sai a zo a niƙa ta, Daman a tabbatar an gyara ta, an cire duk abin da za a cire kafin a zuba, saboda in an ciro ta ba za a wanke ba. Sai a ɗauko ta a shanya ta ta ɗan sha iska, sai a kai a niƙo. Idan an niƙo, za a ringa yi wa mai wannan lalura abinci da ita, kowane kalan abinci, amman ba dangin mai ba, ba wanda yake son mai ba. Za a masa ko tuwo ko dai wani abu dai haka da ita, ko ma mene ne, amman kar ya zama kamar su funkaso, saboda dangin mai ne. Za a ba shi ya ringa ci, to da yardar Allah da amincewarsa za a ga Allah ya yaye masa wannan lalura da take damunsa. To ina ga insha Allahu Rabbi za mu ɗan ci birki a nan wajen. Sannan kar a manta da liking da subscribing da yi wa Annabi salati. Idan ka ji daɗin sirrin nan, ko ka samu ko guda ɗaya da ka amfana da shi, ko wani naka ya amfana da shi, to don Allah a taimaka a mana subscribing, a yi wa sharing ga ‘'yan uwa da abokanan arziki, a yi liking, a subscribing insha Allahu Rabbi. Ma'assalam, sai mun haɗu a ci gaban wannan da yardar Allah da amincewarsa. Da haka nake mana sallama, assalamu alaikum, sai Allah ya haɗa mu a ci gaban.